Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 12. Ina dariya na karɓi Nur ina mata wasa. Ta ne waje inda su maman Salihi suke. Gani na da Nur ya sa maman Boy ta karɓe ta tana faɗin. Yarinyar ta yi wayo fa. Yaƙi ne kafin na ce, in ba damuwa za mu zauna a ɗakin ki ne da Ramatu, maman Boy. Cikin fara'a ta ce, haba Hasiya, me zai hana? Na taɓa miki shamaki da ɗaki na ne? Karaf maman Salihi ta karɓe da faɗin, ballantana ni. Ko ‘'ya'yana ba muku shamaki da su ba. Aike ko gaban unguwan nan ne ta aike su za su je. Murmushi ne kafin na karɓi Nur ina faɗin, to na gode. Na juya na ji Kaltumar ke jajjagen kayan miya ta ce, ku dai ba hankali kada mu ji gobara ta fara bin ɗakuna. Ina mamakin me yasa Kaltuma take wasa da kaddara ta. Ko dan ita yarinya ce? Domin ko haihuwa bata taɓa yi ba. Shekarar ta ɗaya ne da wani abu a gidan, bata wuce sa'a ta ba. Ga rawar kai, ga munafurci, ga gulma. Ni dai ɗaki ne shigewa ta ban biye mata ba. Ni iske Ramatu da Adda Fatina ta hira. Zani na ɗauka na goyon Ramatu, na ɗaukan mata lemon na ce ta zo mu je ɗakin maman Boy. Ba mu so ta taso tana ce masa amma. Adda bari mu je. Suka amsa mana da to. Ɗakin maman Boy muka shige na saki labule. Na san su da ɗabi'ar laɓe. Dama mun shige mun basu da magana a bakin su. Zama muka yi a kujera ɗaya ina ta kallon Ramatu. Ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Ta ga kallon yayi yawa ta zungure ni tana faɗin. Kallon fa, kin ga na soya miki ne? Kai tsaye na ce, kin yi ƙiba Ramatu, kin yi fari sosai masha Allah. Ramatu ta ce alhamdulillah. Amma kin san hadda jego ko? Ina hararar ta na ce wani jegon? Mata kina neman mata 5 da haihuwa kina kiran jego. Kawai dai yayana ya iya kiwo. Ga Nur ma ta yi bulbul ta yi wayo. Ramatu ta ce, gaskiya kan ba za a raina ma yayanki ba. Yana ji da mu, sannan yana kula da mu. Ya ce na gaishe ki ma sosai. Ni murmushin jin daɗi na ce mata, ina amsawa. Nan muka shiga hira har da shewa. Sallah kaɗai ta tada mu. Girki ma adda ta ce na bari za ta girka. Me za ta dafa? Na ce muna da sauran taliya ta dafa mana. Amma na son ta da wake da manja. Ta ce to. Kafin ma ta ɗora bi ta yi, sai ga Habiba ita ta karɓi girkin. Cikin lokaci ta gama. Sai da muka ci muka nutsa, Nur ma Habiba ta karɓe ta. Mai yara ce. Ina ta mata faɗin ina za ta kai yara har biyu ga Hanifa ga Nur. Tana dariya ta ce, kai adda, na iya fare nan yara. Ke ma ki bari ki haihu ni zan renan miki ƴaƴanki. Murmushi kawai ne kafin na ce, Habi ni ai ba zan haihu ba, ballantana ma ki reni ƴaƴan nawa. Amma dai ga na Sa'adda da Saramatu sun ishe ki reno. Ba Ramatu kaɗai ba, hatta Habiba sai da ta tsaya tana kallo na. Ramatu ce ta ce ta je kawai. Tana fita ta juyo kaina tana min faɗa cikin masifa ta ce, haba Hasiya. Shikenan sai ki ci daidai da rahama Allah? Wa ya faɗa miki ba za ki yi aure ba? Sannan wa ya faɗa miki ma ba za ki haihu ba? Kai tsaye na ce, komai a bayyane yake Ramatu. Kada ki ƙoƙarin lulluɓe abin da ba zai taɓa lulluɓuwa saboda ina taki ba. Na sani kin sani. Babu wani namiji da zai so ya aure ni ya aure bala'i masifa da shiga uku da kuɗin Ramatu. Babu wannan namijin. Kai tsaye Ramatu ta ce, akwai shi, akwai shi Hasiya. Cikin idanuwa da suka cika da ƙwalla, na kalle ta kafin na ce, akwai shi fa kika ce, to in akwai shi yana ina? Shiru ta cikin wani yanayi kafin ta ce, yana nan a inda Allah ya ajiye sa Hasiya. Ila kusa da ke ko kuma nesa da duniyarki, amma tabbas na san akwai wannan namijin. Namiji irin Salisu, sannan wanda ya fi Abubakar jarumta da tausayi, namijin da ya san babu mai yi sai Allah, ya kuma san kaddara ce ke bibiyar rayuwarki ba canfi ba. Kalaman da suka saka ni sai da na marmasa, kai tsaye na ce, kada mu yaudar kan Ramatu, babu wannan namijin. Ko zai amince da ni ahalinsa ba za su taɓa bari ɗansa ya auro jaraba da kuɗinsa ba. Ramatu ta ce, ni kuma ina ji a jikina Hasiya ba za ki dawo ma a haka ba. Namijin da na faɗa miki ko ma waye zai zo, zai zo insha Allahu. Cikin sauri na ce, zai zo, yaushe? Ramatu ta kalle ni cikin rauni kafin ta ce, ban sani ba Hasiya, amma na san Allah zai kawo sa. Ina jin kalamanta sai ni ma nawa kalaman bakin suka ƙare. Ci gaba da bani baki tai, tana ta faman lallashi na. Shine ma na saki har na gaya mata mafarkin da ne na Salisu. Kai tsaye ta ce kada ki damu, Salisu ba zai taɓa zargin ki ba. Ai ya san abubuwan da suka faru. Ya tabbata ke ma kina ƙoƙarin kokowa da kaddarar ki ne. Sai na kiɗa mata kai alamun gamsuwa, shi yasa ta ci gaba da faɗin. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Salisu zai warke kamar wani abu bai taɓa samun sa ba. Da sauri nace insha Allah. Muna nan muna magana sai da aka yi la'asar muka koma ɗakin amma muka yi sallah. Mun ita kenan sai ga kiran addar ƙayya ta waya adda Fati. Bayan sun yi magana aka ba mu amma suka gaisa suka yi magana da za su yi sannan suka yi sallama.
Sai a lokacin Adda Fati ke faɗa mana ranar Asabar Addar Rukayya za su tare a sabon gidan da mijinta ya gina a nan gaskiya. Sannan da basu in cika amna shekara 6 shine take faɗa ma Adda Fati, tace ta faɗa mana. Jumma tana gidan sai ta ce ta ba mu amma ta yi mata magana Habiba ta zo ranar Juma'a ta taya ta bakin. Dukkan mu mun yi mata murna. Adda Fati ta ce, Ramatu, ki faɗa ma Inna Talata ranar sati sai mu je mata murna. Ramatu ta ce zan faɗa mata. Hasiya ki shirya mu je. Zan yi magana ki ne in ce ba zan je ba. Amma ta saurin cewa za ki je mana Hasiya. Yanzu ma sai da ta ce na faɗa miki tana jiran ki. Na sha mamaki wai Addar Rukayya na jira na. Matar da tsoron faɗin mijinta take yi sama da ni ‘yar uwarta. Gani yanda ne ya sa Adda Fati da Ramatu suka riƙa tausana da kada na damu. ‘Yar uwata ce Rukayya. Ban isa na sauya ma wannan alaƙar ta mu suna ba. Jini na ce. Da kalaman bakin su yasa ni ce na amince zan je ba tare da tunanin wani irin tozarci ke jira na in na shiga cikin sha'anin da ban saba shiga ba. Sai yamma Adda Fati ta tafi, Ramatu ta riga ta tafiya tunda ita gida za ta koma. Na ji daɗin zuwan Ramatu, ko banza ta ɗebe mikewa tare da shawarwarinta masu amfani. Tahir bai dawo ba sai ranar Juma'a da safe ya je wajen aiki, ko da ya dawo ya iske shi. Ya san muhimmancin sallama a musulunci. An kuma ce in kai ka je to kai ma wanda ka iske sallama, shi ya saka yi masa sallama, ya kuma ba shi hannu suka yi masa ba. Inda Tahir bai saka masa fuska ba shi ma ka yi masa gim da ransa. Abu ɗaya ya gudarta, ko kwashe kayansa Tahir zai sauya wajen zama, ba zai taɓa ce masa da me ba. Saboda sanda ya zo suka zauna tare, ba shi ya kira sa ba, ra'ayinsa ne. Yanzu ma in ya ce zai sauya wajen zama ba zai taɓa zama takura ga ra'ayin Tahir ba. Shi dai haƙƙin zaman tare ya cire, sannan ba zai fasa gaya ma Tahir gaskiya ba. Duk da ya san shakuwa da amintar da ke tsakaninsu ba zai saka su yi nesa da juna ba. Dole ɗaya zai nemi ɗaya, kuma yana da tabbacin ko kwashe kayansa Tahir yayi. Yana da tabbacin sai ya dawo, domin bai saba da kowa ba sama da shi, shi ya saka bai damu ba ya shiga harkar gabansa. Yau da ɗan wakensa ya je wajen aiki ya ci a can. Bai dawo da saura ba duka ya cinye. Ya ji kima mai ɗan waken nan ta ƙara a idansa, matan mai mutunci ce, ta san darajar kwastomominta, tunda ta iya lura da yayi kwanaki bai zo siyan ɗan waken ba. Haka Allah abin yayi mishi daɗi a ran shi. Wata zuciya ta faɗa masa, ka sani ko ita ma tana da manyan 'ya'ya? Dole ta damu da 'ya'yan wasu. Kawai tunanin shi ya fi bashi mai ɗan waken nan dattijuwa ce uwa kuma. Rayuwa da yanayin da ake ciki ballantana ga ire-iren unguwannin nan, sai a hankali. Za ka ga kowa na sana'a domin dogaro da kansa. Kuma a tunanin Sadiq a irin sana'ar ɗan wake kulli abinci haka na dattijai ne. Yara kuma sai dai irin su awara dankali da sauransu. Bai taɓa kawo ma kansa matashiya ce gidan waken da yake siya yana jin daɗin sa ba. Tare da kansa tun a daren ya gaji da cin maganinsa ya sako yana masa magana. Bai kuma tambaye shi bai faɗa masa Kano ya je gidan Jebi. Sadiq bai yi mamaki ba, dama yana kallon wani Turkish drama ne a laptop ɗinsa. Ya tsaida yana sauraron Tahir ɗin. Cikin tattausan lafazi ya ce, fatan yana lafiya. Tahir ya sauke waya hannunsa yana faɗin, Kai ka san me? Na ga abin da kake gaya min, Jebi fa ya lalace. Mata haka yake kawowa gidan ana shaye-shaye ana lalacewa. Sadiq ya jinjina kai kafin ya ce, ba sabon abu ba ne. Tahir ya ce, ni ai ban zata haka ya lalace ba. Wallahi da gudu na doka yana na dawo. Ni ma ya fara ƙoƙarin tusa min lalacewarsa. Har da cewa zai kawo min ƴan mata biyun da za su riƙa taya ni kwana kafin na dawo. Sadiq ya gyaɗa kai yana kallon Tahir kafin ya ce, me yasa baka karɓi tayin nasa ba? Tahir ya harare shi kafin ya ce, ni ɗan iska ne Sadiq? Ba haba dai. Sadiq ya ce, okay, ashe yanzu ka fahimci magana ta da nace ba matsayin ku ɗaya da JB ba. Tahir ya ce, na fahimta. Sorry abokina, sharan shi ne. Sadiq ya ce, it's okay. Daga haka ya ci gaba da kallon sa. Tahir kuma ya ɗauki wayarsa yana faɗin, Usman MB na gaishe ka. Kai tsaye Sadiq ya ce, mun yi chat da shi ɗazu ina wajen aiki. Tahir ya ce, oh, ni ma jiya muka yi magana da shi. Daga haka Sadiq bai ƙara magana ba, ya ci gaba da kallon sa. Tahir kuma ya ci gaba da latsa wayarsa. Washe gari Asabar da gyaran ɗaki Sadiq ya tashi da kuma wankin kayansa. Tahir na ƙofar ɗakin kan jarkar ruwa da suka siya, yana kallon Sadiq ya tuɓe daga shi sai tirikwatan wando da ƙaramar riga yana wankin kayansa. Cikin takaici ya ce, gaskiya kana cutar da magajin gidan nan da ake kiranka. Wanki fa kake yi da kanka. Sadiq ma ba zai yi magana ba sai can ya ce, eh mana, ai ban fi ƙarfin wankin da kaina ba. Ko da macen lalacewa ce a ce mutum ya zauna ya ce komai sai an yi masa. Kuma na gaya maka, mai wankin nan baya min wanki mai kyau. Sannan ga batar da kaya. Wanduna na nawa ya ce bai gani ba. Hafa wannan wandon farin shaddattawa ya ɓace, kuma zancen kenan. Tare ya ce to ba sai kai masa kashedi ba. Sarki ya tsaki kafin ya ce, sai dai a cikin kunnensa zan zuba kashedin sannan sai ya ji. Tare ya kwashe da dariya kafin ya ce, tsiyata da kai fushi, ni kan ba zan iya ba.
Ga riguna na haɗa da boxers ɗina na kawo ka wanke mun. Sadiq ya ɗago yana nuna ma Tahir kwatan da ke gaban su, lokaci ɗaya yana faɗin, "Kawo Tahir, kwata ta kwashi na Taraba." Tahir ya ɗage baki kafin ya ce, "Mugunta Fonsto, Abubakar Sadiq Suleiman Shinkafi." Sadiq ya ce, "Ba ga mugunta ba sai ga fararen rigunanka a cikin kwata." Dariya suka saka gaba ɗaya. Tahir na zaune har Sadiq ya gama wankin sa ya shanya. Suna da igiya nan bakin barandar su. Saura kuma ƙananan kaya a ɗaki ya baza saman akwatin su. Tunda igiyar ba ta da girma, kuma ba shi kaɗai ya wankin ba. Tahir da ya bai ba. A san jikin shi da ya fi gane mai kai wanke a wanko masa agogi a cikin leda. Shi kuma Sadiq ya ce ya gaji da hannunsa ba mai ƙara saka shi ciwon baki. Haka kurum na ji na kwana da zumuɗin tafiyar mu tarewa a Darƙayya. Abin da bai cika damuna ba kenan, wato shiga mutane. Shi ya saka ko ɗan wake ranar Asabar ɗin ban yi ba. Na ce ma Amma za mu huta. Amma ta ce dama aini ce bana son jikina ya huta. Amma tunan ta ce na riƙa hutawa ko sau ɗaya ne a sati. Tun safe ne wanka na shirya, tun da Habiba tun jiya ta tafi. Sai da na tsaya nema Amma abinci na gyara ɗaki, wanka ne kaɗai ba ta yi ba. Ta ce min jikinta sai a hankali ba za ta iya wankan nan ba. Ƙila sai zuwa gobe. Sai na rabu da ita kawai. Dama mun yi da Ramatu zan biya mata mu wuce tare. Inna Talatu kuma tare za su tafi da Adda Fati da za ta biyo ta nan gidan su wuce. Ina gidan kafin na wuce suka iso gaba ɗayan su. Da na so ma mu tafi tare. Sai na ce ma Ramatu mu haɗa can kawai, sai kuma na sauya ra'ayi. Jin su Maman Salihi sun buga tsalle sun ce za su je mu Adda murna. Ban san a ina ma suka ji labarin ba, kawai sai na ce musu sai sun zo. Kayana na saka wanda Ramatu ta yi mana ranar sunan Nur, sai na yi amfani da farin hijabi na, sabo ne lokacin bikina da Salisu na ɗinka shi. Na saka takalmi na mai sauƙaƙƙen tudu, tunda ina da tsawo bana jin daɗin saka takalma masu tudu. Sai gashi na yi ‘yar kwalliya ta, har da shafa huda da kwalliya tare da mallebe. Amma da Sa'ad da suna ta faɗin na yi kyau. Da na kalli madubi sai da ni dariya kaina. Fuska ta ‘yar ce, gaskiyar magana komai na jikina ƙarami ne ba babba ba. Hatta ko da kaina, duk da tarin gashin da nake da shi kana kallo na zaka san ina da ƙaramin kai. Sai dai fuskar ta yi fasali. Farar hoda na saka, daman ita nake shafawa. Tun daga yanayin fata jikina ina da haske sosai kamar wata zabiya. Adda Fati na taimun ɗan bikin na jira su, na ce wallahi ba zan tsaya jiran wannan gayyar tafiyar tasu ba. Na koyi tafiya ta, bayan na yi ma Amma sallama ta ce a dawo lafiya. Na riga na yi yaƙi da ƙaddara ta, shi saka ne kundin bala fita ba abin rufe fuska. Duk da ba wanda ya tare da wata magana, amma na sha nuni da baki da hannu ana zandina. A daidaita na samu zuwa PZ, daga nan na samu na ɗan magaji, tunda yanzu ta cikin titin tukur-tukur suke bi. Karfe 11 da wani abu na isa gidan Ramatu. Na iske Nura na gidan, ashe ya dawo yana gari. Na gashi sai fama yake da Nur, ita ma kuma Ramatu na ciki tana shiryawa. Shigowa ta na karɓe shi ina faɗin, ƙawata muguwa ce, shikenan sai ta baka da reno, kai da ka dawo kana buƙatar hutu. Yana dariya ya ce, yau Hasiya, ki mata faɗa ba ta tausaya min, da na dawo kamar ta samu ɗan reno. Ramatu na ɗaki ta ɗaga murya tana faɗin, in baka nan zan yi reno amma in fa ka dawo kai ma za ka taɓa. Kai ya girgiza kafin ya ce, kin ji ta ko? Ina saba ta saman kafaɗa na ce, ƙyale da ni zan yi maka maganinta. Ramatu ta fito cikin shirin fita, ta wurga min zanin goyo tana faɗin, goyo ɗaki mu tafi mun yi rana. Ba mu so ko na goya ta, Nura kuma ya shige ciki, Ramatu ta bi bayansa, sai can suka fito tare. Tun da nan shi ta ban gidan, amma har bakin titi ya rako mu muka samu abin hawa zuwa gaskiya. Bayan Ramatu ta kira Addar Ƙayya ta yi mai adaidaita kwatancen wajen. Cikin lokaci ko sai ga mu a sababbin unguwannin gaskiya. Gida ne mai sunan gida babansa Amna ya gina. Tunda babba ne a ma'aikatar NBAIS. Ko da muka isa, mun iske gida cike da 'yan uwa kamar ana wani biki. Addar Ƙayya daga ita sai Habiba ne, sai maƙotanta inda suka taso. Gidan babba ne, sashen Addar Ƙayya ɗakuna huɗu ne, kowanne da bayika, sannan ga falo ga kicin. Sashen mai gidan ma babban waje ne, sai kuma wani ɓangaren da ba a gama ba. Tunda muka shigo na lura da yanayin 'yan uwan mijin, sai faman nuna na suke yi ana kwaskwas. Wanda ma bai sani ba duk an gaya masa komai a kaina. Ba mai da kai ba muka wuce cikin ɗakin da Addar Ƙayya take. Abin mamaki ta yi maraba da mu sosai, ta saka wani leshi sabo. Ta ci ƙunshi da kitso kamar wata amarya. Kai sai ta kalle ni ta ce, Hasiya, sai yanzu? Babu kuwa sai ni kaɗai. Allah ya sa ma Habiba na nan. Murmushi kawai ne ban ce mata komai ba. Ina ta kallon wajen gadajen duk sabbi ne. Duk sabbi ne, falon ne ba komai, ila ba a kawo kayan ba ne. Kafin ma mu tambaye ta ta shiga gaya mana masu kujerun ne ba su kawo ba, sai an jima. Gadaje kawai aka kawo. Sai kayan kicin da ta siya. Tunda mun zo mu je mu taya ta jera komai.
Hijabi na cire ban sauke Nur ba, duk da ta yi bacci yanzu ina sauke ta za ta farka. Habiba sai faman mopping ɗin tiles take yi. Ta gama wankin bayi, wai a haka masu rage ayyukan tunda tun jiya da daddare suka dawo nan suka kwana. Dangin mijinta ko suna tsakar gida, ba abin da suke yi sai shewa da hira. Tare da addar ƙayya da makotanta muka gyara mata kicin ɗinta. Wasu kayan duk sabbi ta siya. Muna ji suna hira da makociyarta. A dashen 200,000 ta shiga aka bata kwasan farko. Kallo na tai kafin ta ce, "Hasiya, na ware muku wasu kaya suna can gidan, har da wasu kayan amfani na cikin gida. In Habiba za ta dawo za ta taho muku da shi." Kai na jinjina kafin na ce, "Mun gode Adda, congrats. Allah ya sanya alkhairi ya sa an yi maraini." Ta amsa da amin cikin fara'a kafin ta ce, "Ina Adda Fati ne wai?" Kai tsaye na ce suna tafi. Sai da tafiya ta gida ita da Inna Talata da mutan gidanmu ne su Maman Boy. Adda Rukayya ta ce, "Munafukai za a zo ganin ƙwaƙwaf." Ramatu ta ce, "Su zo, ai arziki ne su dangwala sau ƙara gaba." Adda Rukayya cikin farin ciki ta saka shewa suka kashe da Ramatu tana faɗin, "Wallahi kuwa su zo su sha kallo." Nan suka ci gaba da hirarsu da Ramatu tare da maƙotanta. Ni nawa kawai murmushi ne da iko a'a. Babu wani sakin jiki ko shakuwa tsakanina da Adda Rukayya. Yau ma na fahimci tana cikin tsananin farin ciki ne shi yasa. Sai bayan azahar su Adda Fati suka iso, lokacin har an kawo abinci daga gidan su baban Amna cikin gari. Ba su da nisa da babban gidanmu na marigayi Mamadu Kuna. Sun san mu kamar yadda mu ma muka san su. Abincin makula huɗu ne suka ɗauki biyu suka ba mu Adda guda biyu. Ni na zuzzuba mana muka ci muka sha da ruwa da lemu tunda walima ce aka yi. Amna da Aslam suna ta tsallan murna sun yi sabon gida. Yaran sun fi sabawa da dangin ubansu, shi yasa ma suna tare da su. Ni dai tunda na fahimci yadda na zama mujiya da abin nunawa, sai na kama kaina a cikin ɗakin Adda, ko fitowa ban ƙara yi ba. Tunda muka gama gyaran kicin. Su Maman Salihi sai zaga gidan suke yi suna santi bayan sun gama ci sun sha. Abin mamaki haka Kaltume da na san gulmar da ta kawo da tafi wacce ta kawo su Maman Salihi. Sai gab da la'asar baban Amna ya kira ya ce ga masu kawo kujera nan da wasu kayan. A gyara waje. Jin haka ya saka muka miƙe muka ƙara gyara falon da sauran ɗakuna. Kawo kayan ya sa danginsa suka shigo. Mazan su suka riƙa shigowa da kujeru, sai katifa da kafet, sai tibin bango guda biyu da sauran tarkace. Sai falon ya matse, kowa na faɗi yadda saitin kujerun suka kyau da cika ido. Addar ya sai faman washe baki take yi tana faɗin, ɓangare na za a fara gyarawa, nashi ya ce sai daga baya. Shagala da ganin abin arziki ya saka na fito nima, na tsaya a cikin mutane ana santan ganin kaya da ni. Nur ta tashi tana hannun Habiba. A lokacin bani da hijabi, domin tunda na cire ban maida ba. Sallah ban yi ba tunda ina hutu. Kamar daga sama na ji an kira sunana da ƙarfi, "Hasiya!" Sai na juyo, sai daga bana ya faɗi ganin Jummai ƙanwa Abubakar ce, ita ce autarsu. Kallanta nake ina ƙoƙarin daidaita yanayi na. Jimman amsa bai saka ta shiga tafa hannu, tana faɗin, "Na shiga uku na lalacewa, nake gani haka kamar Hasiya jaraba da masifa da bala'i." Jin magana ta yi saka sai hayaniyar ta tsaya. Kallo da hankali ya dawo kanta. Ita ko kai tsaye ta shiga nuna ni tana kuma kallon ƙanwar baban Amna. Tunda ta dalilin ta ta zo gidan. Ita Jummai tana auren ƙanin mijin ƙanwar baban Amna ne. Su ɗin facilolin juna ne. Cikin mamaki ta ce, "Me ya haɗin ku da wannan jarabar?" Ta faɗa tana nuna ni. Ƙanwar baban Amna mai suna Zainab ta ce, "Wannan wai? Ƙanwar ya Rukayya ce mata yaya Adamu." Ai sai Jummai ta rabka salati tana faɗin, "Me kai ku jawo ta nan wajen? To Allah ya kyauta mu gama taron nan lafiya, wani bala'i bai afka ma dan uwan ku wannan gidan ba." Din na tsure na kasa ko kokwaran motsi kamar yadda sara mata suka yi. Da yake Abubakar suna da tarin zira'a a gidansu, ni ma ba duka na san su ba. Sa'ad da Rukayya ban san Jummai ba, sun fi sanin manya. Ramatu ce ta kalle ni tana faɗin, "Wace ce wannan Hasiya?" Da kyar na haɗe miyan baki na kafin na ce, "Jummai ce, kanwa Abubakar." Ramatu ta zaro ido, Anta Fatina gefe ta ce, "Subhanallahi, Allah ya saka da tawatsi taron nan." Ai ba ta gama rufe baki ba, Zainab kanwa baban Amna ta ce, "Mun san ta sarai Jummai, ni kaina da na ganta ta zo sai da na yi magana. To amma gudun ka yi magana a ce ka ta da fitina ya saka ban ce komai ba." Jummai ta ce, "Kin koyi kuskure. Wannan matar ba mutum bace, ina zargin mai ya ce." Sa'ad da suka saka salati, Inna Talatu ta shiga tsakiya tana faɗin, "Asha, wani irin maita kuma baiwa Allah?" Kai tsaye Jummai ta ce, "In ba maita ba menene? In ta kama kurwan mutum sai ta Allah kawai. Yayi Abubakar sai da zaman Zariya ya gagare shi ya koma Kano. Kuma ya taba da sunan sana'a sai ya lalace. Ta gama lalata masa rayuwarsa gaba ɗaya. Mu ma ta lalata mana rayuwarmu. Tunda ta dalilin ta ubanmu shi ma ya rasa komai nashi. In ba maita ba menene wannan? Ki saka mana kurwar dan uwa don girman Allah Hasiya." Tun kafin ta gama magana na fara hawaye cikin muryata na ce, "Wallahi ni ba na maita. Danginmu kuma ba ma yi." Da sauri Zainab kanwa baban Amna ta ce, Kina fada maita Hasiya. In ba maita ba menene? Ina cewa auren ki na biyu ma abin da ya faru kenan. An ce shi ma sai da aka rasa dukiya, sannan shi ma har tana neman ransa. Tunda yana can yana jinya da karaya uku a jikinsa, ko ina kika shiga bala'i ne da masifa zai faru. To in ba maita ba menene? Sai ki faɗa mana uban me kike da shi. Kalmar maitan da suke jifa na da shi ya saka na fashe da kuka. Ramatu ta riƙe ni tana faɗin, wani irin maita kuma? Hasiya ba maiya bace. Inda maiya ce da tuni kun sani, ai kun san tushen ta, asali ma kusa kuke da su. Na fa maganganu ya riƙa tashi, kannan Abubakar suna da cewa a bakin 'ya'yan Baba Saminu suke jin labari, su ma sun ce maita gare ni. Adda Fati ta ce, mu ba mu da maita, ba mu yi gadon shi ba. Da muna da shi da kun ga Rukayya da shi. Kai tsaye Zainab ta ce, ai an ce ana siya, kuka sani ko ita ma siyan ta yi? Adda Rukayya da ta kasa magana tun da sai yanzu ta daka ma Zainab tsawa kafin ta ce, ya ishe ki Zainab, kina wuce gona da iri, ya kuma ishe ki jifa yar uwata da kalmar maita. Zainab ta saki guda kafin ta ce, kuna ƙoƙarin ɓoye abin da ba zai ɓoye ba yayi Rukayya. To in ba maita bace ku faɗa mana ko menene, muna son ji. Adda Rukayya sai ta kasa magana, Ramatu ce ta ce, kaddara Allah ce. Hasiya ba Allah bace, ba ta da masanin gaibu. Kuma wannan maganar da kuke yi kamar kuna jayayya da kaddara Allah. Kuma daidai yake da baku yarda da Allah ba. Maganganun Ramatu ya sa suka yi shiru. Jummai ta taɓe baki kafin ta ce, wallahi kada ku yarda da maganar su. Gwara ta tafi tun kafin mugun abin da ta tsara ya saukan mana. Jin maganganun ta yasa kannansa suka fara cece ku can sai na bar gidan, kada na jawo musu wata asarar. Kuka nake da bakina da zuciyata. Adda Rukayya ta bani mamaki yadda ta shiga tana masifan sun zo sun tozarta ta tunda suka tozarta ni. Tabbas jini jini ne. Dan uwanka zai iya maka abu amma shi ba zai iya ɗaukan wani ya yi maka ba. Magana take karewa suna ta tafka bala'i kan sai na bar gida, har suna kilan za su fita da ni. Ita kuma Adda Rukayya ta ce ba zan tafi ba, ba su isa ba. Ganin abin na neman yayi yawa, yasa na ce ma Adda Rukayya bari na tafi kawai. Idanuwan da jajir ta ce ba fa saki tafi ba. Ko da suke tunanin nan gidan dan uwansu ne, ni ma sai tunanin ni matarsa ce, ina da iko da komai nashi. Inna Talatu ta ga hayaniya ta yi yawa, ga maza masu kawo kaya. Yasa ta ce ma Adda ta bari na tafi kawai. Ta kalli Ramatu tana faɗin, Ramatu, ku je gidanki da ita. Ramatu ta gida mata kai. Sai ta riƙe min hannu na koma ɗakin Adda ina sharar ƙwalla, na saka hijabi na da takalmi na. Habiba sai kuka take yi tana faɗin, Anta Hasiya ki yi haƙuri. Ban iya mata magana ba. Ramatu ta karɓi Nur ta goya, muka fito. Amma duk da haka rigima ba ta ƙare ba. Kamar wasa za mu fita, muka bangaji juna da bakin da suka shigo. Ni ban san yadda abin ya faru ba sai gani ne ɗaya daga cikinsu ta faɗi ƙasa, tana ta faman birgima da ihu. Suna ganin haka wata mata ta kwala ƙara tana faɗin, ku riƙe ta, ta tabbata mai ya ce, ta kama Ladidi. Ta faɗa cikin ƙaraji. Ni dai na juya ina son sanin me ke faruwa. Ba zato ba tsammani na ji an cakume ni an yo baya da ni. Ana faɗin ba zan tafi ba sai na tsallaka matar da ke kwance tana fusga kamar mai aljanu. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku cula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.